الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على
محمد وآل محمد. Alhamdulillah, da yake an gabatar da addu'a, karatun Qur'ani da waƙe kamar da aka saba. Kuma shi wannan haɗuwa ta mu haɗuwa ce ta maulidin Sayyidati Nisa'il Alamin, Sayyida Fatima, ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yar uwa Zaliha ta saba shiryawa a duk shekara domin murna da farin ciki ga don samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma a wannan duk shekarar da take yi akwai wata shirye-shirye da ita malama ke gabatarwa albarkacin Sayyida salamullahi alaiha, kamar tana raya al'amarin da ya shafi na Fadak, wanda Sayyida Zahara duk lokacin da aka kawo mata arzikinta na Fadak takan rarraba ma bayan Allah waɗanda ke cikin tsanani su ɗan samu sauƙi, kuma waɗanda ke cikin ɗan sauƙi su ƙara samun sauƙi. Ita ma daga cikin abin da Allah ya mata baiwa, tana ɗan hidindimunta na faɗi tashi na tsawon shekara, tana tanadi don Sayyida Zahara, don raya wannan na munasaba tata. Kuma a wannan rana akan tuntuɓi ba'adin ɗan uwa da ba'adin waɗanda suke mabukata a yi masu kyauta daraja Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Wannan shi ne dalilin haɗuwarmu don gabatar da wannan maulidi da kuma wannan ihsani ga bayan Allah daraja Sayyida salamullahi alaiha. Kuma wani sai aka yi babban sa'a. Dama duk shekara ana ta nema Allah ta'ala ya bada dama ga zuwan su Malam Yakub, sai kuma Allah ta'ala ya sa aka yi tawfiki a bana. Muna godiya ga Allah ga wannan baiwa bayan baiwa, wannan maulidin Sayyida da wannan ihsani da kowa za ta yi. Kuma Allah ta'ala ya sa babban malamin mu ya sa Malam Yakubu Yahaya, wakilin su malam da yan uwa a wannan yanki, ya samu halarta. Insha Allah, duk da an yi gabatar da sauran, kuma wannan shine makasudin muna kaddamar da su malam don yin jawabi ga yan uwa. Ma salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Doron ƙasa wannan su ɗan Fatima ko ta hanyar Imam Hassan ko ta hanyar Imam Hussein alaihi salam. Ya ishe ta falala kuma ranar alkiyama. Kai tun lokacin ma farko tukun, farkon halittar Adamu alaihi salam, lokacin da aka halicci Adamu da Hawwa'u, sun ɗaga kai suka ga wasu mutane guda biyu a cikin sura ta haske, cikin sura ta haske, haske ne ga su. Sai Adamu ke tambaya Allah ta'ala, dama akwai wasu wanda ka halitta kamin mu? Ya ce a wannan suna nan tun shekara 2000 kafin in halicce ku na halitta su, kuma da ba dan su ma ni ba zan halicce ka ba, saboda kai ne sirrin zuwan su. Wannan Fatima ce. Ya ce sai aka ce mai, sai ya ga kambi a bisa kanta. An san kambi, hular sarauta, irin abin da sarauniya ke sa bisa kanta na zinare. Sai ya ga kambi da yan kunne suna rito. Sai yake tambaya, to waɗannan adon da aka yi mata kuma? Sai aka ce wannan kambin da bisa kanta alama mijinta ne, mijinta ne Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Yan kunnanta kuma Hassan da Hussein. Saboda haka ita ce ba dan su ba da Allah ce da ba dan su ba da ba ce ba, amma ina son a san su su zo, shi yasa na halicce ka. To wannan kenan. Har ma yake cewa a cikin ma'anar hadisi cewa nahnu ahlul bait la yuqasu bina ahad, wa man kana lahu inda Allah haja falyatawassal bina ahlul bait, aw kama qala Rasulullah. Mu ahlul bait ba a mutunta kowa da mu daban, mu na daban ne. Wanda ke da buƙata wurin Allah ya roƙa albarkacin ahlul bait a yi masa. Alhamdulillah, al'ummar mu Allah ya azurta ta san ahlul bait. Mutanen mu na son sharifai, sai dai suka takaita akan soyayya cewa suna so, alhali shi manzon Allah akan biyayya ya bari. Shi ya bar mutane ne su yi masu biyayya. Kowa ba na bar muku abin da in ku riƙe shi ba za ku ɓata ba, kitaballahi wa itirati ahlul bait. Na bar muku abin da in kuka riƙe ba za ku ɓata ba, littafin Allah da iyalan gidana. Su za yadda za ku riƙe Qur'ani ku bi shi sau da ƙafa, haka za ku riƙe ahlul bait su yi muku bayanin addini sau da ƙafa. To sai abin ya gagara, sai ya koma so kawai. A hatta ma abin mamaki, na ji wani malami na magana yake cewa da gaske ne manzo Allah ya tsaya a wani wuri da ake ce maka dirko, ya ɗaga hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Yace da gaske ne, amma ba yana nufin shugabanci ba, ba yana nufin an shugabantar da Ali shugabanci al'umma ba, ba haka ake nufi ba, haka ake nufi. Man kuntu maulahu, amma bai faɗi kuma me ake nufi ba, daɗa me ake nufi. Amma galibin abin da suke cewa shine manzo Allah ya ce man kuntu maulahu, wanda masoyinsa ne ni, to ga Ali nan ma masoyinsa ne. Saboda Allah mu tambayi kawo yanzu, manzo Allah san sa kawai muke ko bin sa? San sa muke, muna bin sa, ko ba ka ba ne? Muna son manzon Allah, muna biyayya ga manzon Allah. Shi ya koya mana itiqadi, aqida da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi ya koya mana sallah, shi ya koya mana azumi, shi ya koya mana zakka, shi ya koya mana yadda ake aure, shi ya koya mana ciniki da zamantakewa da zaman gari, shi ya gaya mana abin da za a yi lahira da cikin kabari, shi ya gaya mana duk wannan abubuwan, kuma muna biye da shi daidai gwargwadon abin da za mu iya. Sai ya ce wanda ya san ni shugabansa ne, to ga shugabansa nan Ali bayana. Me wannan ke nufi? In dai waccan maular da annabi ke nufi ita ce wannan, to iri ɗaya ce ta annabi. Man kuntu maulahu, in mutum masoyinka ne kawai shikenan. Ko kuma ai sun ce abin nan, innal habiba liman yuhibbu muti'u, ko masoyi yana bin abin da masoyi ke so. To in dai da gaske ne abin da mutane suke faɗa cewa sun yarda man kuntu maulahu, to sai mu ce wannan maula ɗin ya ka ɗauki annabi masoyi kawai? Ka ɗauki annabi komai da komai, shine masoyinka, shine shugabanka, shine mai cetonka, shine komai naka, komai naka. To tabbas shi ma da wannan darajar gare shi. Saboda ka biyayya yake so. Ya ce wa nan wa itirati ahli, akwai babin soyayya. Wallahi asma alaiha ajran illa al-mawaddat fil qurba. Kace ba na tambaye kula dan kawo saƙon da ne muku, sai ku so makusanta na. Aka ce su waye makusantan ka ya Rasulullah? Yace Aliyu wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Da Ali da Fatima da Hassan da Husayn su ne qurbaya, makusanta na. Saboda haka ku so su, in kuka so su to kamar kun bani tukuicin saƙon shirya da na kawo muku, kamar tukuici kuka bani. To amma can sai ya ce na bar muku su kuma ku riƙe su, itirati. Kaga na magana soyayya ake nan, kuma magana biyayya ake. Ku riƙe su, ku bi su. In kuka riƙe su kuka bi su, ba za ku ɓata ba har abada, ba za ku halaka ba, ba za ku halaka ba, saboda darajojinsu. A cikin riwaya Mala sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi matsayin Fatima salamullahi alaiha, wani ba'alin matsayinsa, lokacin da Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta shiga wurin Sayyida Fatima, ta iske Fatima na soya wani abu cikin tukunya da hannu, tana wuta na ci, tukunya na zaɓaɓɓaka, tana motsa da hannunta. Sai ta hankalinta bai kama ba, ta fito da sauri ta je ta samu mahaifinta, ta ce mishi, ka ji abin da na gani. Ya ce shiru shiru da bakin ki, wannan babban al'amari ne, kar ki gaya wa kowa. To sai labari ya je kunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya hawo minbari, ya sa aka tara mutane a salatu jami'a, kowa ya zo. Sai manzon Allah ce ɗaya daga cikin falalolin ɗiyata Sayyida Fatima ta bayyana ga wasu mutane, amma sun ruɗe ko sun kiɗi ne, suna ganin kamar abin ba zai yi ba. Sai manzo Allah ce na rantse da wanda ya aiko ni da saƙon nan, Sayyida Fatima salamullahi alaiha, Allah ya haramta jikinta daga wuta, ya haramta gashinta da jininta da jijiyoyinta, Allah ya haramta ‘'ya'yanta da shiga wuta, Allah ya haramta masoyanta da shiga wuta.
اللهم صل على محمد.
Kuma ita ce wadda Allah ya bata falala, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi cewa in aka yi tashin alkiyama, Sayyida Fatima salamullahi alaiha za ta zo da mayafi na Imam Husaini, dan ɗanta wanda aka kashe mata a Karbala, da jini face-face. Bayan an yi shela an ce duk wanda ke wurin mahashar, mahashar shine inda za a taru, wanda ke taron nan ya rintsa idan sai sadda kansa ƙasa, Sayyida Fatima za ta wuce. Kowa ya sadda kansa ƙasa, sai Sayyida Fatima ta wuce. Tana da kyallaye guda biyu, ta ɗaura guda, ta laga guda, gudan nan na mayafin Imam Hussein ne jike da jini. Sai ta je wurin kafa al'arshi, ta riƙe kafa al'arshi, ta ce ya adalu, Allah ya Kai min adalci cikin wanda suka zalunci 'ya'yana da waɗanda suka zalunci masoyana. To nan fa za a fara, nan za a fara. Da lokacin da manzo Allah zai wafati, sai da Fatima sai ta zo ta ce, ya abati, ba na iya rabuwa da kai, ba na son rabu da kai. In ka tafi, na san kuma tafiya dole ce, amma in ka tafi ina za mu haɗu? Ya ce ina nan bisa tozon jahannama, ina nan tsaye akan kadarko. Kadarko shine kamar kwalbati kenan. Eh, ina kwalbatin jahannama. Ta ce, ya abati, baba, Allah ya haramta shiga wuta gare ka kuma aka ce kana dora. Ya ce al'umma ta nake so ga yadda za su karata. Sai ta ce mashi, to in ban same ka nan ba? Sai ce ki same ni a mahallin shafa'a. Da yau ina wurin jisar na bakwai, na wuce wannan kantara din, na tafi kantara ta bakwai. Kantara ta bakwai, me kake kantara ta bakwai? A kwalbatin wuta na bakwai. Ya ce ana karɓo zalunci a hannun wanda ya zalunci, ana mai da wanda aka zalunta, sai an faifai kowa sannan sai in bar wajen. Ta ce to in ba mu haɗu nan ba? Ya ce ki same ni wurin tafkin Alkawsara inda al'umma ta za ta sha, kowa ya sha ya tafi aljanna ba sauran kishi. In ban same ka nan ba, ce ki same ni wurin mizani inda ake auna ayyuka, ana auna ayyukan bayan Allah. Bata kushe ba, tana cewa ina, yana cewa kamar yana cewa har rai dai halin sadaka. To sannan kuma yi mata albishi cewa ita za ta bi shi bayan ya tafi mubasharatan, kuma abin da ya faru kenan. Bayan ya tafi dan lokaci kaɗan kuma sai shi ita ma ta tafi. Ana magana ko watanni 6 ne ko ƙasa da haka. Ala ayyi hali, wannan ita ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wannan kuma su ne 'ya'yanta a'immatu Ahlul Baiti, wanda manzo Allah ya ce a riƙe su, in an riƙe su ba za a taɓe ba. Sannan kuma akwai wani galat, wani kuskure da mutanen mu ke yi wanda ya kamata mu gyara shi. An lura ai manzo Allah, Allah ya aiko shi da ilimi, iqra, da ita aka fara saƙon manzo Allah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Saboda haka manzo Allah ya ba da muhimmanci ga ilimi, ilimin duniya da lahira, kuma ya tarkace ilimin nan ya danka shi ga ɗansa, ɗan uwansa kai, ɗan uwansa Imam Ali alayhi salam. Sai ce wanda ke son ilimi, ya ce ni ne birnin ilimi, a da ƙofar shiga. Ƙofa, an san ƙofa, ba ta ƙofa muka shigo nan ba, ga muna yanzu duk mun taru. To haka nan ne, wannan shine birnin, wancan ita ce ƙofa. Sai muna nan sai muka wani ya faɗo ta kan rufi, ya shigo ta rufi, ya sunansa? To ko muka gan shi ta bayan gida ya kullo, ya sunansa? Duk wani ilimin da ba daga gidan Ahlul Bait aka samu shi ba, to na gaskiya akwai alamar tambaya. Ba za mu ce jabu ba, amma akwai alamar tambaya. Da ilimin sallah ne, ko ilimin alwala ne, ko ilimin wanka ne, ko ilimin barci ne, ko ilimin cin abinci ne, ko ilimin na gidan Annabi, yana nan hannun Ahlul Bait. Idan mutum ya zo mana da wani ilimi ba wannan ba, to gaskiyar magana su mogale, ya zama ilimin su mogal. To wannan mutane da yawa sai su karanta hadisin su ce haka nan ne. Eh, wanda ke magana ce ni ne birnin ilimi a ƙofar shiga, wanda ke son ya shiga gari ya zo ta ƙofa. Wa atul buyuta min abwabiha, ku zo mu binnan gidaje ko abin ta ƙofa shiga, kar ku shigo ta bayan gida, kar ku shigo ta bayan gida. Saboda haka duk wani ilimi ko ma mai sunan ilimi, in dai ba daga gidan Ahlul Baiti fito ba, to sunan shi second class. First class wanne ne? Na Ahlul Baiti. Second class akwai third class ma. To kuma cikin wannan kashe-kashen na second class wane wane, kuma sai wasu ilimomin masu ka fito wanda ma yanzu ma duk al'ummar musulmi ma ta rudi, al'ummar musulmi duk sun rudi. Wannan ya tsaki wannan ya ce shine daidai, wannan ya nan ce shine daidai. Sai su kawo hadisin nan cewa inna ummati taftariqu ila 73 firqa, ko yawwa, 73 firqa, kulluha fi nar illa wahida. Ya haka haka suna kawo wannan hadisi, kuma ga dukkan alamun hadisin nan kamar ingantacce ne, ko malamai suna inganta shi, suna cewa ingantaccen hadisi ne, cewa manzo Allah ya ce Yahudawa sun kasu 71, Kiristoci sun kasu 72, Musulmi za su kasu 73, to dukkan su ‘yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya kawai, sai ƙwaya ɗaya.
Saboda haka ne za ka samu yanzu ga sunan kowa ƙungiya kaza ita ce, kowa yana ganin shi ne dan aljanna, wancan halakakki. Kowa na ganin shi zai tsira. Firqatun najiya ake cewa, firqatun najiya. Wannan shine firqa najiya mai wadda za ta tsira, sauran kuma ba halakakku. Shi yasa za ka ga hatta wasu ba su bin wasu sallah, kuma ba su ganin su da la ilaha illallah ba ta kare su daga zama kafirai ba. Ko ka ce la ilaha illallah, kai kafiri ne, mushriki, ko dan wuta ne kai, ko kaza ko kaza. Sun manta cewa shi firqatun najiya, firqatun najiya, manzan Allah za a tambaya a ji, ya Rasulullahi, su wane ne firqatun najiya? Tunda shi ya kawo addinin nan kuma shi ya karantar da mutane. Ya ce za su rabu 73, 72 'yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. To muna iya tambaya mu ce, to ya Rasulullahi, su wane ne wannan firqatun najiya din wanda su kaɗai za su tsira? Sai ya ce masalu ahli baiti masalu safinati nuhin, man rakibaha naja wa man takhallafa anha Garika ko hawa ko halaka, duk akwai.
Halaka.
Misalin iyalan gidana kamar jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, wanda ya hau naja, najiya. Idan aka samu wata firka sai ta hau jirgin Annabi Nuhu, sai a ce mata firqatun najiya. An lura? Firqatun najiya, wanda suka hau jirgin ruwan Annabi Nuhu su ne firqatun najiya. Wanda kuma ba su hau jirgin ruwan Annabi Nuhu ba, to fa abin da ya samu tufanun fitintinu zai rutsa da mutum. Ai tufa ne halakar da mutanen ko? To yanzu ba akwai tufanu nami rigingimu, wancan ahlul Qur'an, wancan salafiyya, wancan izala, wancan wane ne, wancan wane, wancan wane, ga suna tufanul fitani, hadda ma masu barin sallah, hadda masu hadda za a yi ƙungiyar ka ta kai labari in ƙungiyar Annabi ta kai labari ba. Za a Annabi ya kafa ƙungiya a ce ba ta kai labari, amma kai taka ta kai labari. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, zai yiwu. Saboda darajar kama ka same ta ne darajar kana bin manzon Allah. To shi ne saka Ahlul Baiti su ne firqatun najiya. Sai manzon Allah ya ce wanda ya hau wannan jirgin ruwa shine tserarre, wanda ya tsaya kuma baya zai halaka, ko ya nitse cikin kogin fitintinu, ko kuma hawa ya surmiyo. Duk akwai wannan ruwaya. To mutane da yawa sai suka tattara duk wannan baki ɗaya biyayya ga Ahlul Baiti da son Ahlul Baiti da yi masu hidima, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa abin nan, ashaddun nasi ko wani cikin ma'anar hadisi, wanda ya fi ashaddun nasu hubban la ahli baiti, wanda ya fi son iyalan gidana da hidima gare su, to shine tserarre, shine tserarre. To sai suka tattara duk wannan hadisan da falolin, sai suka ba mu yan Shi'a. Da ka ce Ali da Fatima da Hassan da wanda ce ka dan Shi'a kenan, dan Shi'a kenan, masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Mu mun karɓa. Allah ka tashe mu ƙarƙashin inuwan Fatima da 'ya'yanta da jikokinta.
Ya Ilahi.
Da babanta.
Ya Ilahi.
Kuma Allah ka arzuta mana yi musu biyayya sau da ƙafa.
Ya Ilahi.
Kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masoya na gaskiya. Ba soyayya kawai ba, tare da biyayya. Mu so su, mu bi su, saboda ilimin su na nan. Imam Baqir alaihi salam, ɗaya daga cikin jikokin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda ya tashin ilimi, wasu mutane biyu suka zo suka ce mashi za su tafi neman karatu. Sai ce to ku tai mahudar rana ko ku tai mafaɗar rana, lan tajida ma kharaja min indillahi illa fi hadha albayt. Ba za ku samu abin da ya fito daga Allah kai tsaye zuwa ga Annabi ba sai nan gida. Amma ku je ku ta neman ilimi. Kaga ke ba a ce kana neman wani ilimi ba, ka je ka nemi ilimi, amma wanda ya fito daga wurin Allah da Annabi yana gidan Ahlul Bait. Kai kuma zai ka je ka samu duk da za ka samu, ba hana ka ba. Imam Baqir bai ce kar ku tafi ba, ku tafi neman ilimin, amma wanda ya fito daga wurin Allah da Annabi sai nan gidan za ku samu. Kaga sauran mene? To ya sunansa? Sauran kaga ya zama ilimi bisa zato, amma shi ilimin Ahlul Bait bisa yaqini ne, kuma ana bauta ma Allah da yaqini, ba da shakku ake bauta ma Allah ba, da saɓani ba. Wani ilimin zaka ji ce khilafu, taraddudu, an yi saɓani kaza, an kai an kawo, arba'atu aqwali nan akwai zance huɗu, ko ma an gama duk ba sai a ce aqwalun, ma'ana ba su da iyaka. Ko kuma dole ka ɗauka shiriya ne, anya shiriya ƙwaya ɗaya ce.
Allah ɗaya ne, gaskiya ɗaya ce, annabi shi ne hanyar gane gaskiya kuma ya bayyana. Shiriya ƙwara ɗaya ce. To ala ayyi halin, mutanenmu nan yankin Allah ya samu son Ahlul Baiti, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda Allah ya gane da kai shi zai tambaye ka. Wasu ba su sani ba, suna so, amma iyaka abin da suka sani kenan ko abin da aka koya musu, kuma ya ishe su samu tsira wurin Allah, saboda shine uzurin su. Amma in ka sani to kai baka da uzuri. Wanda yanzu ya ji ya ga cewa ashe haka abin yake, to baya da sauran uzuri kuma. Ya ajana annabi ya ɗauki na wani, ba ka da uzuri, ba hujja ka ajana na annabi ka ɗauki wani. An lura ai. Yawwa, saboda haka ya kamata mutane su fahimci addinin nan da kyau, su fahimci kuma koyarwar manzon Allah. Abun ba ra'ayi ba ne, ba son zuciya ba ne, nassi ne daga Allah madaukakin sarki ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo Allah ya bi. Shi kuma manzon Allah ya ce ku bi wa'annan, in kun bi su ba za ku halaka ba. An gama magana. An gama magana. To da yawa wasu mutane suna fahimtar cewa ɗan shi'a ne kawai suke da, an ce Ali da Hassan da Hussein da Fatima shi ke ɗan shi'a ne kawai. An bar ma ɗan shi'a. Shi'a su ne magoya bayan gidan annabi. Wannan suna yana da girma. Shi'atu Ahlul Baiti, magoya bayan Ahlul Baiti. Malam, akwai abin da yake wannan?
Babu.
A tashe ka cikin magoya bayan gidan annabi. To akwai kuma masu ƙiyayya da Ahlul Baiti, su ma suna nan kuma suna kasuwa. Sun ruwaici hadisai, sun ruwaici komai da ayoyi da fasarsu da komai, kuma su ma amma makiya annabi ne, su ake ce ma nawasib. Suna nan nawasib. Da an faɗi Ahlul Baiti sai zuciyarsu ta kumbura, su dinga fushi, suna kartar ƙasa. In kuma rubutu suka yi sai ka ga barna a ciki. Suna kushe Fatima, suna kushe Hassan da Hussein, suna kushe Imam Ali, suna kushewa sosai. Wallahi ma har ma ko wanda ya rubutu ya ce wai ita Fatima ta zo tana neman Fadak, a bata Fadak, ita abun duniya take so. Wani kuma kwanan da mako da kwanan na ji shi yana cewa ai Ali munafiki ne, ai ya shiga musulunci don ya ma annabi zagon ƙasa, ai munafiki ne. To kaga wannan shi abin da yake cewa annabi munafiki ne, saboda annabi ya ce wanda ya zagi Ali ne ya zaga, kuma ya ƙi ya tuba, yana nan kuma shine shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta wata ƙungiya na sa ci suna addini. Saboda haka akwai masoyan annabi, akwai makiya annabi. Yanzu wanda ya faɗi wannan magana masoyan annabi ko makiyinsa? Ya ce Ali bai shiga musulunci ba sai dan ya ɓata addini, dama tun can shi munafiki. Yadda ka ji nan ma astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. To kuma musulmi ne, shugaban malamai ne ma na wata ƙungiya, shi ke ba da fatawa ana bi. To kaga irin wannan kuma suna da yawa, suna da yawa, sun yi rubuce-rubuce iri-iri. Wannan su ake ce ma nawasib. Nawasib a ka'idan fiqh na Ahlul Baiti, in sun yanka ba a ci, kuma ba a ba su aure, kuma sun yanka ba a cin yankansu. Wanda duk ke la'anta a Imamu Ali ko Sayyida Fatima, to in ya yanka ba a cin yankansa, kuma ba a ba shi aure, ba a masa sallama, amma ba a gaisawa da shi, saboda nasibi ne, maƙiyin annabi ba dalili. Me annabi ya maka? Me Sayyida Fatima ta yi maka? Me jikokin annabi suka yi maka? Yanzu kana tsammanin shugaban ƙungiyar ku ya fi shugabancin Ali dan Abi Talib, kanan annabi, surukin annabi? Shugaban ƙungiyar ku ya wuce Amirul Mu'minin Ali, wanda manzo Allah ya ce shine ƙofar ilimin sa? Aba jama'a, ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu. Domin ana cewa arruju'u ila al-haqqi fadila, babbar daraja ce kana kan abu ka ji wani abun da ya fi naka ka dawo kansa. Babbar daraja ce, ɗaukaka ce. Shi yasa aka ce waɗanda suka yi laifuka, suka yi zunubai, suka yi istighfari, Allah ya yafe musu, to gobe kiyama sun fi babban matsayi daga wanda shi bai ma taɓa saɓawa ɗin, bai saɓawa, yana takarar bai saɓawa shi kenan. To waɗanda suka saba, suka tuba, suka yi nadama, su Allah ke karɓa ya ba su babban matsayi saboda wannan inkisarin kalbin da suka samu. Mutum ya koma ma gaskiya babban al'amari, babban al'amari. To shikenan, ba lokaci, dama na zo makare, kuma dama na ce da kwata zan tsaya. Insha Allah da kwata ta yi ko? Ana iya tsaya haka nan?
A ƙara lafiya.
Ana iya tsaya? Da ƙwarai ko, saboda magariba ta ƙarabowa.
To insha Allah, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tada mu cikin ceton Sayyida Fatima da 'ya'yanta da jikokinta da mijinta.
Ya ilahi.
Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. Kuma wani abar muku albishir, Sayyida Fatima tana nan muna tare da ke.
Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tana tare da mu duk inda ake ambatonta tana nan. Kar ka aura da hankalinka, ya wuce hankalin abin, ya wuce hankalinka. Ba magana hankalinka ne ake. Tana tare da mu inda ake yabon annabi, annabin na nan. Sannan kuma yanzu nan cikin rahama muke dumu dumu, saboda aka ce inda zikirin salihin tanzilur rahama, lokacin da ake ambaton mutanen kirki sai rahama ta zo ta lulluɓe mutane. Insha Allah cikin rahama Allah ka dawo mana da ita bi haƙƙi Muhammad wa ali tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na tunawa da ranar da aka yi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna miƙa godiyarmu ga su Malam Yakubu Yahaya, Allah ya ƙara masa lafiya. Da kuma ja nisan kwana da irin wannan gwalagwalan bayanai mu amfana duniya da lahira. Irin karin maganan nan da ake cewa wai turƙa shi me sai da ruwa da ta ga hadari ce masu abu ne suka zo da abinsu. Ba za mu taɓa mantawa ba da jagoran mu Malam Ibrahim, domin shi ne direba mai tuka imani wanda yake so ya samu ya shigo da mota. Kuma muna miƙa kokon bara idan Allah ya sa rayuwar mu ta kai bari kamar yanzu da kuma da wannan mahalli mai albarka bai yi bayani kan Sayyida Zahra da Imam Ali da manzon Allah a baki ɗaya. Saboda ɗan uwa da muke zaune gaba ɗaya suna shiru kullum a ce musu ga su malam gashi ba. Ko da wata ma ta ce wala ba ta da lafiya amma sai ta zo. Yanzu da wasu ke musu wallahi da ruwa na wai a ce musu malam masu banko. Albarkar Sayyida Zahra Allah ka biya wa kowa da bukatun shi na alkhairi. Allah ka mai da su malam gida lafiya, ka yassara musu lafiya da sauran ƴan uwa musulmi da suke fama da jiya, Allah ka ɗauke musu albarkar Sayyida. Kuma muna tawassuli da ita Sayyidai, albarkacin manzon Allah ka shirya mana zuri'a.
Ilahi.
Maza da mata, ƴaƴa da jikoki, Allah ta'ala ka tabbatar da mu.
Ilahi.
Mana al'amuran mu, Allah ta'ala ka taimake mu da halin matsi da kunci da al'umma musulmi ke fama da shi, Allah ka yaye mana. Allah ta'ala ka tausaya mana da zalunci da shugabanni ke mana, Allah ta'ala ka saka mana. Albarka Sayyida Zahra, Allah ka tausaya mana. Allah ta'ala mun gode, mun gode, mun gode. Allah ka mai da su malam lafiya. Albarka manzon Allah da iyalan gidansa.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Abu na ƙarshe shine a rufe taro da addu'a. Akwai wata uwa, Hajiya Sakina, a yan kidnapping sun kidnapping ɗan ƙanwarta, saboda haka ta ce tana bara addu'a ga su malam. Insha Allah shi kuma su malam ne. Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Insha Allah mun saurari jawabi daga bakin su malam wanda yake gaskiyar magana, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Har kullum aka haɗa su malam, to insha Allah ba a rabuwa haka nan. Insha Allah sai an samu guzurin da zai zama mana tsira duniyar mu da lahirar mu. Muna fata Allah ya karɓa mana kuma Allah ya ba mu ikon aikata abin da muka yi. Insha Allah abu na gaba shine kamar yadda aka ji wajen gabatar da makasudi, akwai maganar a ɗan ajiya da ita wannan baiwar Allah take shiryawa ga ɓangarori wanda ya shafi malamanmu, marayu, marasa lafiya da marasa galihu. Duk da dai in aka ce wannan to ba za a iya wadatar da kowa da kowa ba. Wani abu ne wanda yake gaskiyar magana da za a samu wannan ya yi wannan yi, to wataƙila abin sai ya zama ya yalwata a cikin al'umma.
Amma dai a bisa wannan, insha Allah, abin da ke gaba shine gabatar da ita wannan ajiya ne, wanda kuma zai jagoranci wannan shine Malam Abdullahi a gobe insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم. إن شاء الله تعالى، kamar yadda bayani ya gabata a kan makalla, kamar yadda kuke gani, ita wannan yan uwa, abin da ake gani kusan an ɗau shekaru ana yi, kuma kowane lokaci in Allah ta'ala ya kai wannan lokacin takan yi iyakar ƙoƙarinta, kuma abin ya kan kasance nau'i daban-daban. To kusan wannan dai yanzu bana ga abin da aka gani, kuma kamar yadda mai gabatarwa ya yi gabatarwa cewa za a raba wannan abu ga ɓangarori na malamanmu da 'yan uwanmu waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. To za a ba da abin da ya sauka ga iyalinsu da kuma 'yan uwanmu marasa lafiya da kuma 'yan uwanmu malaman makaranta. Kuma wannan ciyarwai ta ɗauko ɓangarori daban-daban ne na al'ummar musulmi haka. Saboda haka, insha Allah ta'ala, ba tare da ɗaukar lokaci ba, za mu ci gaba da gabatar da sunayen waɗanda za a ba wannan ɗan
Allah saka da alkhairi.
Alama insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala, sai akwai yawa, akwai Malam Hamisu Sani. Yawa akwai, yawa akwai, yawa Malam Sani. Yawa. Shehu ta hadis.
Sunana Fatima Ibrahim Muhammad.
Malama Fatima Ibrahim, kamar yadda aka tsara wannan maulidi kuma kuna daga cikin wakilan da suka jagoranci wannan maulidi, kamar wani murna kike yi da Allah ya nuna mana wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina murna sosai da sosai da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu wannan dama muka gudanar da wannan maulidi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma mijinta Imam Ali alaihi salam. Muna nuna farin cikin mu sosai da Allah ya bamu wannan dama duk da yanayi na ƙuncin rayuwa da ake ciki, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu dama mun yi bakin ƙoƙarin mu, mun bar ma Allah sauran.
To malama, kamar yadda na ji an ce wannan ba shi ne karo na ɗaya ba, kamar za mu iya sanin masu sanin wannan karo na nawa ne?
To in dai lissafi na bai shige ba, ina ga wannan kamar shi ne karo na 14 kenan.
Karo na 13?
Eh, da muka shirya kenan, in dai lissafin bai shige ba tabbas.
To malama, kamar shi yanda ya zanto maulidi yanzu an tara maƙudan al'umma, mutane da yawa, kamar maulidin nan ta yaya ya fara? Ya fara ne dama da mutane da yawa ko an fara shi ne kamar a hankali a hankali har ya kai wannan mataki?
A'a gaskiya, saboda farko mun fara yin shi ne a cikin gida. Muna yin shi mutum ɗaya, mutum 10 haka zuwa 20, mu ɗan tara su, mu ɗan ba su ruwa da ɗan soɓo haka, a zo a taya mu murna. To ya zuwa yanzu abu dai na tafiya a hankali a hankali, gashi yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan lokaci har muna tara ɗumbin al'umma.
Kuma da gaugawa. Allah kuma sarki, muna roƙonka mu ma Allah ka ba mu albarkacin Zulaika. Wannan baiwa Allah, ba mu ke cewa Zaliha, Zulaika. Zulaika. Ba ba mu albarkacin Zulaika. Allah ya sa mana irin wannan so cikin zukatan mu, yadda muke son Sayyida Zahra da iyalan gidan Annabi. Allah ka kunsa mana irin wannan soyayya da za ta sa mu sadaukar da lokaci da komai namu saboda ita. Saboda wannan gaskiyar magana alama ce ta imani.
Alama ce ta imani da yaƙini da soyayya. Saboda haka muna fata mu Allah ya mana irin wannan baiwar da ta goma shi. Mu gayyato mutane mai masu shata ta arziki. Insha Allah ta'ala, albarkacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, muna tawassuli Allah ta'ala ya taimake mu mai da kowa gidansa lafiya. Da kuma Allah ya ninninka lada, Allah ya kai a mizani, Allah ya kai iyaye mu da kakanninmu da malaman malaman mu Qur'ani. Wannan da aka yi kama, Allah ya fito da shi cikin aminci, mu kuma Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya taimake mu, taimakonsa ya kasance tare da mai kula da wannan makaranta. Yana cikin wani yanayi na rashin lafiya, Allah ka inganta lafiyarsa.
Ya Ilahi.
Allah ka inganta lafiyarsa, ka jibinci lamarinsa. Wanda yake da wata buƙata ta alkhairi cikin zuciyarsa ya halarta albarkacin, muna roƙo albarkacin Sayyida Zahra a daidai wannan lokacin, Allah ka biya mana bukatun mu, ka tunkuɗe mana dukkan matsaloli. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.